To ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da kuma Mali na ci gaba da ƙoƙari wurin daina amfani da sefa ta Faransa. Ƙasashen sun ƙara ƙaimi wurin shirin su na tabbatar da samar da wata ƙungiya da ake kira da Confederation a harshen Ingilishi. Kuma babban abin da za su sanya a gaba shine daina amfani da kuɗin sefa wanda ake ganin kuɗi ne na Faransa. To da fatan dai za ku danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa. Dukkanin ƙasashen da ke amfani da sefa dai galibin su reno ne na Faransa, kuma akwai wasu ƙa'idoji da aka sanya ga dukkanin ƙasar da ke amfani da kuɗin sefa, kama daga aje wani tarin kaso na kuɗaɗen ƙasar a bankin Faransa, abinda ƙasashen a yanzu suke ƙoƙarin ja da shi. Tuni dai ra'ayoyi suka rabu biyu, yayin da 'yan Jamhuriyar Nijar ke nuna goyon bayan su ga wannan mataki da jagoran mulkin soji Abdurrahman Tchiani ke shirin ɗauka da sauran ƙasashen Mali da Burkina Faso. Wasu kuma suna ganin cewa da akwai buƙatar Jamhuriyar Nijar ta sake nazari duba da irin ƙalubalen da za ta fuskanta idan ta yi haka. Daga cikin ƙalubalen da ake ganin ƙasashen za su iya fuskanta idan suka sauya kuɗin shine fafutukar da za su sha da kuma faman da za su yi wurin karɓuwar kuɗin da za su ƙirƙira da kuma darajar shi idan aka kwatanta ta da sefa. Hakan kuma ka iya sake jefa ƙasashen cikin matsin tattalin arziki. Duk da kuma a gefe guda ana ganin wannan matakin nasu ka iya ba su dama da kuma cikakken cin gashin 'yancin kai da daina dogaro da Faransa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS a Najeriya ta yi kira ga ƙungiyar kwadago NLC da ta janye kudurinta na shirya zanga-zangar gama gari domin samun zaman lafiya a Najeriya. NLC ta tsara shiga yajin aiki ranar 27 da 28 ga watan Fabrairu a wasu yankunan ƙasar domin nuna rashin jin daɗinta ga halin matsin tattalin arziki da matsin rayuwa da ake fuskanta a Najeriya da wasu matsaloli. Wannan ya zo ne yayin da kwamishinan 'yan sandan Abuja CP Ben Igwe, cikin wata sanarwa da kakakin rundunar SP Josephina Ade ta fitar, ta ce rundunar ba ta da masaniya kan zanga-zangar da ake shirin yi a Abuja. Sanarwar ta DSS ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na hukumar Peter Afunanya ta ce DSS ta samu labarin akwai wasu mutane da ke shirin yin amfani da zanga-zangar wurin tayar da husuma da kuma rikici. Sanarwar ta ce an ankar da hukumar DSS game da shirin ƙungiyar kwadago na zanga-zanga, yayin da hukumar ta ce haƙƙin 'yan kwadago ne su yi zanga-zanga, sai dai ta yi kira ga ƙungiyar ta soke shirin domin zaman lafiya. DSS ta ce ya kamata masu son yin amfani da damar su sake tunani, ganin cewa karkata ga irin waɗannan munanan tunane-tunane ka iya kawo maƙarƙashiyar zaman lafiya a Najeriya. A ranar 29 ga watan Mayu ne za a gudanar da zaɓukan ƙasa da na larduna a Afirka ta Kudu a daidai lokacin da ake bikin cika shekaru 30 da samun 'yancin dimokuraɗiyya, a cewar fadar shugaban ƙasar. Fadar shugaban ƙasa Cyril Ramaphosa ta ce an tuntuɓi hukumar zaɓe game da ranar. Shugaban ya kuma kira taro da dukkanin masu ruwa da tsaki domin tattaunawa dangane da shirye-shiryen zaɓen. Masu kada ƙuri'a dai za su zaɓi sabuwar majalisar dokoki ta ƙasa da kuma 'yan majalisun dokoki a kowane lardi tara da ke ƙasar. Ramaphosa dai na neman wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasa. Kuma jam'iyyarsa ta African National Congress na fuskantar zazzafar adawa a takarar, inda ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewar jam'iyyar za ta iya rasa rinjaye da ƙasa da kashi 50 cikin 100 a karon farko tun shekaru 30 na mulkin demokuraɗiyya a Afirka ta Kudu. Afirka ta Kudu ta gudanar da zaɓukan demokuraɗiyya na farko a duniya a shekarar 1994 bayan kawo ƙarshen tsarin wariyar launin fata, inda aka zaɓi Nelson Mandela a matsayin shugaban ƙasa. Ministan Shari'a ta Senegal Aissata Tall Sall ta sanar da sakin kusan mutum 400 da ke tsare a gidan yari bayan kama su suna zanga-zanga. An kama su tare da garkame su lokutan wata zanga-zanga da aka yi a watan Maris na 2021 da kuma watan Yunin shekarar 2023. Misal bata yi magana kan sakin shugaban 'yan hamayya Ousmane Sonko da kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Bassirou Diomaye ba. Ta ƙara da cewa abin da za su iya cewa shine ba haka kawai aka sako mutanen da yawa ba, an yi wa kowannensu shari'a ta daban bisa bayanan da ke cikin takardu. Ministar ta ƙara da cewa an saki fursunonin ne domin kwantar da tarzoma da tashin hankali a ƙasar. Zanga-zanga a Senegal dai kan kai ga kame mutane da mace-mace a mafi yawan lokuta. Ta baya-bayan nan ita ce wadda kusan mutum uku suka rasa ransu dangane da zanga-zangar da aka yi ta ɗage zaɓen 25 ga watan Fabrairun da muke ciki. Ministan shari'a ta ce ana ci gaba da bincike don gano waɗanda suka aikata hakan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba takunkumi na hana mallakar makamai da yin tafiye-tafiye da ƙwace dukiyoyi na jagororin 'yan tawaye shida da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Daidai lokacin da ake rikici a gabashin ƙasar. Cikin waɗanda takunkuman ya shafa har da kakakin 'yan tawaye na M23 da soja mai mukamin janar da ke ƙungiyar FDLR, sai wasu manyan jagororin ƙungiyar ADF. Sauran sun haɗa da shugaban gamayyar ƙungiyar kare 'yanci ta al'ummar Congo da kuma wani kwamanda na ƙungiyar Wirwaneho. Sanarwar ta biyo bayan taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na ranar Talata, wanda aka yi domin tattaunawa kan taɓarɓarewar tsaro a Congo. Congo na zargin Rwanda da marawa ƙungiyar M23 baya, yayin da gwamnatin Rwanda ta zargi makwabciyarta da haɗa kai da 'yan tawayen FDLR da ta ce tana da alaƙa da kisan kiyashin da aka yi a 1994. Yayin taron kwamitin tsaron, mambobin sun yi ta Allah wadai da harin M23 da ta kai a baya-bayan nan a garin Sake, abinda ya daidaita dubban mutane. Jami'an tsaro sun cafke 'yan sanda huɗu a Kenya yayin da suka kai samame wani gida da ke da tazarar kilomita 16 daga Nairobi, babban birnin ƙasar, inda aka samu 'yan Habasha 37 a ciki. Ana zargin 'yan sanda na da hannu a safarar mutanen da kuma fataucin bil'adama. A rahoton da gidan jaridar The Star ya fitar, 'yan Habasha sun shaidawa jami'an Kenya cewa suna kan hanyar su ta zuwa Afirka ta Kudu ne don neman rayuwa mafi inganci. Ana ci gaba da bincike kan mai gidan da aka kama mutanen da kuma sauran masu hannu a safarar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Kenya ta kasance sananniyar hanya ga 'yanci rani a Habasha masu tsallaka Afirka ta Kudu ta haramtacciyar hanya. Hukumar ta ce 'yan gudun hijira waɗanda mafi yawansu maza ne da suka fito daga ɓangaren Oromiya da SNNP na Habasha na shiga Kenya ta iyakar Moyale, sannan su shiga Tanzania, sai kuma su fada Afirka ta Kudu. Majalisar Dokokin Somaliya ta amince da wata babbar yarjejeniyar tsaro da Turkiya. Ƙarƙashin yarjejeniyar ta shekaru 10, Turkiya za ta baiwa sojojin ruwan Somaliya makamai da horaswa tare da tura jiragen ruwanta cikin tekun Somaliya. Manazarta sun ce babban mataki ne da zai inganta tsaron tekun Somaliya. Hakan dai na zuwa ne daidai lokacin da ƙasar Habasha ta rattaba hannu kan wata yarjejeniya mai cike da cece-kuce da Jamhuriyar Somaliland mai cin gashin kanta, wadda ta ƙara fargaba tsakanin Mogadishu da Addis Ababa. Somaliya, wadda ta ɗauki Somaliland a matsayin wani yanki na ƙasarta, ta zargi Habasha da take mata haƙƙinta. To da fatan dai za ku danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa.